وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatunmu game da matsalolin jinainan al'adar mata da muke tattaunawa a gidan wannan talabijin mai albarka Wisal Hausa TV. In ba a manta ba, a karatun da ya gabata mun tsaya ne a ainihin wato mun kammala gaba ta 32, mun shiga ta 33 wadda take magana akan istihada. Wato mun kammala magana akan haila, za mu shiga magana kan istihada. Har mun fara lokaci ya ƙure mana, don haka za mu dawo farkon matsala ko gaba ta 30 da ainihin uku ɗin nan, wanda yake farkon magana akan istihada. Mu fara daga farkon shi insha Allahu ta'ala kamar haka. Wato ya kamata da farko mu san menene istihada. A baya mun san meye haila, meye hukunce-hukuncen da ke da alaka da haila. Mun tattauna abubuwa ɗayan baya, wato ɗaya bayan ɗaya, har mun tattauna abubuwa wato gaba 32 waɗanda kusan duk suna magana ne kan haila gaba ɗayansu. To amma wannan gabar za ta yi mana magana akan istihada. Me istihada tunda mun san haila? Istihada, kamar yadda muka ji a baya, ita haila dai tana zuwa ne a lokuta sanannu. Mun ji inda take fita, mun ji dalilin fitarta, mun ji abin da ke sabbaba fitanta, mun ji kuma lokacin da take haila da hukunce-hukuncenta. To shi ko jinin istihada wani jini ne da yake zo ma mace dindindin. Kawai zai dinga zubar jini ne kawai ya dinga zo ma mace. Wannan zubar da yake yi zai zo ne ta hanya biyu: ko dai ya zamana zai dinga zo mata dindindin babu radda zai ɗauke, kullum ita cikin jini take, ko kuma ya zamana a'a, jinin zai zo mata amma zai iya ɗaukewa wani ɗan lokaci kawai, kamar kwana ɗaya ko biyu a wata. To wadda ta zama haka, ita haka take dindindin, ila a wata kawai za ta ɗan zai ɗan ɗaga na kwana ɗaya ne ko biyu ko wasu 'yan awoyi, ita dai ko da yaushe yau jini an jima haka kawai take dame. To wannan ita ake ce ma mai jinin istihada, wanda ainihin da Hausa muke ce mushi jinin ciwo, wanda ba jinin al'ada ba ne, wato ba jinin haila ba ne. To wannan jinin shine za mu yi magana a kansa. Da haka a sani shi wannan jinin, kamar yadda muka ji ba jinin haila ba ne, to ko kamanninsu ma bai zama iri ɗaya ba. Mun ji cewa yana da siffa biyu, ko dai ya dinga fita dindindin bai yankewa, kamar yadda ya tabbata cikin Sahihul Bukhari daga Aisha, Allah ya kara mata yarda, inda ta ce Fatimatu bintu Abi Hubaishin ta ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya Rasulallah, inni la athuru. A wata ruwaya, ustahadu fala athuru, ina haila jini na zo mini ba sadda yake daukewa. Ita kuma wadda ko da yaushe yana zuwa amma yana iya dan tit ya dan ɗauke kaɗan ya ci gaba. To shine shi kuma ainihin wato wancan hadisi na Hamnatu bintu Jahash, yayin da ta zo jan Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce mishi, ya Rasulallah, inni ustahadu haidatan shadidatan kabira. To wannan nau'ukan guda biyu in ya faru ga mace shine ake cewa tana jinin istihada. To ya kala jinin istihada yake? Jinin istihada akasi ne ga jinin haila wajen sifar shi. Kamar yadda muka ji a baya, jinin haila baki ne. To shi ko jinin istihada jaje-jaje yake kamar ruwan da aka wanke nama. Dama mun ce jinin haila na da siffa uku ko? To shi ma istihada ɗin ya saba mashi a siffa uku. Na farko shine wannan, jinin haila muka ce baki ne, to shi ko jinin istihada jaje-jaje ne.
Wanda kamar ruwan da aka wanke nama. Sannan jinin haila kakkaura ne, shi ko jinin istihada tsarara yake, bai da kauri. Sannan jinin haila yana da wani ƙarni da yake yi na haila, shi ko jinin istihada baya da wannan ƙarnin. To in aka lura a nan, kaga kenan gaba ɗaya nau'i na jinin haila ya bambanta da jinin istihada asalatan. Asali ba kalarsu ɗaya ba, sai fa in wata matsala ta shiga, kamar yadda za a ji bayani nan gaba insha Allahu ta'ala. Bayan mun ji menene jinin haila, ai jinin istihada, mun gano bambancin da ke tsakanin shi da jinin haila. Kaga yanzu mun san cewa jinin haila wani abu ne mai zaman kanshi, jinin istihada wani abu ne mai zaman kanshi. To yadda kowannensu yake daban, to kuma hukuncinsu ma ba ɗaya ba ne. To da mun gano wannan, za mu gano cewa to duk sadda mace ke haila hukuncinta bai shafi na mai istihada ba, duk sadda mace ke istihada hukuncinta bai shafi na mai haila ba. Da haka yanzu tun da magana za mu yi kan mai istihada, to kar ka ɗauko magana mai haila ka kawo nan, don ba ɗaya ba ne, sun bambanta ƙwarai da gaske a wajen hukunci, kamar yadda ka ji jininsu ya bambanta. Allah ya taimake mu. Sai gaba ta 44. Can mun ji gaba ta 43 muka yi ko? Insha Allah. Ɗazu kamar na ce gaba ta 32 ko? A'a, mun tattauna a haila tun daga gaba ta 1 har zuwa ta 42. Yanzu kuma mun fara maganar istihada ne a gaba ta 43. Gaba ta 44 tana magana akan kashe-kashen masu istihada ɗin. Mata masu istihada an kakkasa su, sun kasu kashi-kashi. Malamai sun yi wasu ƙididdiga masu yawa, amma waɗannan ƙididdiga, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taimiyya yake cewa, dole a tsaya ga kashin da sunna ta tabbatar, shine kashi uku, kamar yadda za mu yi bayani. Amma sauran kashe-kashen wasu kashe-kashe ne da ba su da madogara ta dalili a cikin sunna. Don haka tsayuwa ga wannan kashi uku ɗin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasafta su, to shine mafita wadda take zaɓaɓɓiya kuma mai madogara. Kashin nasu ya kasu kamar haka. A kiyaye da kyau jama'a. Mace ta farko ita ake kira mu'utada. Wace ce mu'utada? Misali, mace dama can tana hailata lafiya lau, ba ta da matsalar istihada. Don haka ta san kowane lokaci jinin haila ya zo mata gasar da yake zuwa. Misali, in duk wata take yi, ta san duk wata za ta zo mata. Misali a ce tana zuwa farkon wata, tun daga 1 zuwa 5 ga wata, da 5 ya yi ta ɗauke. Haka take hailata dindindin, 1 ga wata zuwa 5 ga wata. Kaga ta san lokacin hailarta. To tana nan, daga baya sai matsalar ciwon zubar jini ya zo mata. Da ciwon zubar jini ya zo mata, kaga yanzu ko da yaushe za ta riƙa ganin jini kenan, tunda mun ce zuba jinin istihada shi zuba yake ko da yaushe. To kaga yanzu maganan kwanakin can 5 ba su kaɗai ne za ta ga jini ba. To tun da jini ya zama yana zo mata dindindin, yanzu ta koma mai jinin istihada. To tun da dama can farko tana da wani lokaci da yake sananne da take hailata kafin ta samu wannan matsala ta zubar jini, to yanzu ba ta da matsala wajen warwarewa, tunda dama ita ce ake ce ma mu'tada, ma'ana tana da kwanakin al'ada ta da ta saba yi. To yanzu kowane wata ya zo ba ta da wani rikici, kar ta damu da kwanakin can da take yi. Kowane wata sai ta ɗauki kwanakinta da ta saba yin hailarta. Kamar yadda muka ba da misali cewa in tana yi ne daga 1 zuwa 5 ga kowane wata, duk sadda 1 ga wata ya zo zuwa 5 ga wata, sai ta daina sallah, ta daina azumi, ta daina saduwa da miji, duk abin da aka hana mai haila ta daina. Da ya kai kwana 5 shikenan sai ta yi wanka, ta ci gaba da ainihin wato sallarta da azuminta, kuma mijinta bai hana ya sadu da ita. Komi za ta ci gaba da yi, domin ita yanzu ba mai haila ba ne, mai istihada ce. Wannan shine abubuwan da za ta kiyaye. Sunanta mu'tada, tana da kwanakinta da ta saba haila, ba za ta canza ba. Da haka kamar yadda muka ba da misali a farkon wata, in kuma tana yi ne a tsakiyar wata, a ce duk sadda wata misali ya zo 15 ga wata, ba zai ɗauke ba, jini zai zo mata 15 ga wata, ba zai ɗauke ba Sai ranar ainihin abin nan, wato 20 ga wata misali. To kaga za ta ɗauki 15 da 20 ga watan nan, shine za ta ci gaba da ita, da dama su ne kwanakin da take al'adarta. To idan muka gane wannan, kaga yanzu mun san hukuncin mu'tada. Duk sadda ta saba kwanakinta na haila su za ta ɗauka, sauran kwanakin jinin babu ruwanta da su. Dama Allah ya sa ta san kwanakinta na al'adarta kafin wannan matsalar zubar jini ya zo mata. Da haka sauran kwanakin da ba na al'adarta ba, ba ruwanta da su. Wannan shine abin da za ta ci gaba da yi, saboda hadisin Ummu Habiba: "Imkuthi qadara ma kanat tahbisuki haidatuki thumma iktasili wa salli." Yace ki zauna adadin kwanakin da hailarki ta saba riƙe ki. Wannan shine hadisin mu'tada. Ki tsaya adadin kwanakin da hailarki ta saba riƙe ki kafin ki samu wannan matsalar. Idan kwanakin suka cika, thumma iktasili wa salli, sannan sai ki wanka ki ci gaba da sallah. Wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Sannan kuma wannan hadisi na Fatima bintu Abi Hubaish, manzan Allah ya ce: "Inna ma zalika irqun wa laysa bi haida." Wannan jinin da ta gaya mishi labarin jinin da ke zo mata, sai ya ce wannan jinin jijiya ne, ba jinin haila ba ne. Fa'iza aqbalatil haidatu, fa'iza aqbalat haidatuki, idan hailarki ta fuskanto, ma'ana kwanakinki da kika saba yin haila, fada is salata, sai ki bar sallah. Waɗannan hadisai suna nuni ga kwanakinta da ta saba su za ta ci gaba da amfani da su. Sauran jinin ba jinin haila ba ne, jinin istihada ne. Wannan ita ce mu'tada. Sai mumayyiza, ita ce ta biyu. Wace ce mumayyiza? Mumayyiza ita ce wadda misali yau ta fara ganin jini ya zo mata a rayuwarta, ma'ana yau ta fara ganin jini ya zo mata, ma'ana yau ta fara balaga ko kuma yau ta fara jinin al'ada, amma tun da jini ya zo mata kuma bai tsaya ba, dindindin fita yake. To a ɗabi'a an san cewa dole mace tana da lokacin da take jini kuma tana da lokacin da take na tsarki. To tunda tana da lokacin jini kuma tana da lokacin tsarki, to haka nan lokacin jininta yana da hukunce-hukunce, lokacin tsarkinta na da hukunce-hukunce. To tunda ta shiga cikin wannan yanayi, jini ya ƙi ɗaukewa, to ya nuna wannan jini ya wuce na haila, ya kai ga jinin istihada. To ita kuma yau ta fara ganin jinin, kaga ba ta da wata al'ada, ba ta san wani kwanaki da ta saba yin al'ada ba. Kaga ba zai yiwu ta yi aiki da hukuncin waccan ta farko da muka ce mu'tada ba. Don haka to me za ta yi? Ita abin da za ta yi, sai ta ɗauki hukuncin mace ta biyu, ita ce mumayyiza, don ita ɗinnan ita ce mumayyiza. Sai ta lura, tunda ba ta da kwanaki sanannu yanzu, sai ta lura, dama mun ce jinin istihada ya bambanta da jinin haila. Shi jinin haila baƙi ne, na istihada ja ne. Jinin haila kakkaura ne, na istihada tsarara yake, bai da kauri. Jinin haila mai ƙarni ne, jinin istihada bai da ƙarni. To sai ta lura ta gani tana iya bambancewa. Idan ya zamana tana iya bambancewa, to duk sadda ta ga jini ya ɗauki sifar kauri ko baƙi ko ƙarni irin na haila, to lokacin ne za ta bar sallah, ta bar azumi, ta bar saduwa da miji, ta bar duk abin da aka hana mace mai haila. Sadda jinin ya canza ya koma jaja-jaja ko tsarara mara kauri, ko ya daina wannan ƙarnin na haila, to kuma ya zama jinin istihada, sai ta yi wanka ta ci gaba da sallah da sauran ibadoji. Wannan shine abin da mumayyiza za ta ɗauka. Waccan ta farko ba za ta ɗauki hukuncin mumayyiza ba. Ita mumayyiza ɗin nan ba za ta ɗauki hukuncin waccan ta farko mu'tada ba. Kowace za ta tsaye akan hukuncin ta ne ita kaɗai daga cikin matan nan da muka ji. Shine wancan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce ma Fatimatu bintu Abi Hubaysh: "Idza kana damul haid fa innahu aswad yu'raf." Idan jinin haila ne ana gane shi dan shi baki ne. Fa amsiki anis sala, sai ki daina sallah lokacin da ya zama baki. Fa idza kana al-akhar, idan ya zama ɗayan shine abin nan jaja jaja, ya zama jinin istihada kenan, fatawadda'i wa salli, sai ki alwala ki sallah. Za ta yi wanka, wato in ta yi wanka kaga jini ya ɗauke, illa dai duk sanda za ta yi alwala, ai duk sanda za ta yi sallah sai ta canza alwala.
Wannan shine kawai abin da za ta yi, kamar yadda Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Hibban da ainihin Hakim suka ruwaito shi. Idan muka lura da wannan, za mu gane cewa lallai hukuncin waɗannan mata guda biyu ya bambanta, ma'ana sun bambanta a tsarinsu tsakanin mu'tada da mumayyiza. To haka nan ta uku. Wace ce ta uku? Mace ta uku ita ce wadda ake ita ba ta da al'ada, ma'ana yau ta fara ganin haila ta zo mata a rayuwarta, yau ta fara jini, kuma jinin da ya zo sai bai tsaya ba, sai ci gaba da zuwa. Kaga ta zama mai istihada kenan, mai jinin, mai ciwon zubar jini. To kaga ita bata saba ba, balle a ce ta koma hukuncin ta farko mu'tada. To sai ya zan kuma jininta yana zuwa ne a gurɓace, bata zama irin ta biyun can ba mumayyiza, wadda jinin hailan ya bambanta da jinin istihada. Don akwai matan da su mafi yawanci waɗannan idan matsalar jinni ce, dan aljani yakan saka ma mace jini. Manzo Allah ya faɗa cewa rakadatun min rakadati shaitan, shaitan ne ke zunguran wani wuri kawai ya zunguri wata jijiya sai ta riƙa aman jini. Wani lokaci ma shaiɗanin ba ma jinin jikinka ba ne, wani abu za su ɗebo suna kwararawa sai ya dinga zubowa da kalar jini. Akwai matar da a kowace rana za ta iya fitar da jinin da za ka iya cika tiya 2-3. Kaga wannan yana nuna ba jininta ba ne, harka ce kawai ta shegantaka shaidanu don su rikita mata ibadarta ta ruɗe, idan bata san yadda za ta warware matsalar jini ba su hana ta ibada. To ire-iren wannan yana faruwa. To mafi yawanci jinin da yake samuwa ta hanyar matsalar jinnu to yakan zo ma mace gurɓatacce ne, ya yamuce ta yadda bai ba da siffar haila kuma bai ba da siffar istihada. Wani lokaci ya zo kala ɗaya tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Wani lokaci kuma sai ya riƙa rikicewa, yanzu ja, an jima baƙi, an jima tsarara, an jima kakkaura, an jima da ƙarni, yanzu ba ƙarni, haka zai dinga cakuɗe mata. Ko kuma ya zo da wata kalar ma duk da ta saba ma waɗannan, haka zai dinga yamuce mata. To kaga wannan la'adata laha wala tamyiz, ba ta da al'adar da ta saba yi kuma ba ta iya bambancewa tsakanin jinin haila da na istihada don gurɓace yake. To ita wannan matar ya za ta yi? To wannan matar ita abin da za ta yi, sai ta ɗauki mafi tsawon kwanakin da mata suka fi haila. Misali sai ta ɗauki kwana 6 ko 7 na kowane wata. Sai ta diba sadda ta fara ganin jini, misali yaushe ya fara zo mata. Sai ta ga da jinin ya fara zo mata, ya zo mata ne misali ranar 10 ga wata. To duk sadda 10 ga wata ta sai ta fara lissafi. In ta ɗauki kwana 6, in 6 ne, in 7 ne, 7 ne, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ce Hamnatu binti Jahsh, Allah ya kara mata yadda, ta ce ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulallah, inni ustahadu haidatan kabiratan shadidatan fama tara fiha. Ya Rasulallah, ni ɗin nan ina haila mai tsananin yawa, me kake ganin, ya kake ganin ta, ma'ana wani hukunci zan yi akanta, ya zan yi hukunci akanta? Qad mana atniya salata wa siyama, ta hana ni sallah da azumi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, an atulakil kursuf, ya ce bari in sifanta miki, ki je ki samu auduga sai ki sa, ma'ana ta samu auduga ta sa a gabanta ta yadda auduga za ta riƙe jinin ya daina zuba, tunda ya gano ba jinin haila ba ne. Ya ce fa innahu yuzhibu dama, wannan auduga sai ta riƙa tsotse jinin. Qalat huwa aktharu min dhalik, sai ta ce ai zuba jinin ya wuce nan, ma'ana dan na ɗauki wata auduga na sa, jinin ba zai daina zuwa ba, tuni auduga za ta jiƙe ya ci gaba da zuwa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, qala inna ma hadha rakadatun min rakadati shaitan, sai ya ce ai wannan zungura ce daga Zungura shaidanin aljani. Mafi yawanci matan da ke irin wannan barin jinin da ya saba ma hankali, to ba jini ba ne wanda ya kamata ta gani, a jini ne kawai na shigantaka shaidanun aljanu. Sai manzo Allah ya ce mata wannan zungurar jini ne daga shaidan ne yake ainihin yi maki wannan illa. Sai ya ce fatahayyidi sittata ayyamin aw saba'a fi ilmin lahi ta'ala. Sai ki ɗauki hailake kwana 6 ko 7 a cikin ilimin Allah Maɗaukaki. Thumma tasili, sannan sai ki wanka, hatta idza ra'aiti annaki qad tahurti, har sai in kin ga cewa lalle ke ɗin nan kin samu tsarki, wastanqaiti, kin kuma ainihin tsaftata, fasalli 24 aw 23 laila wa ayyamaha wa sumi. Sai ki je ki yi sallar kwana 24 ko 23, ki yi azuminki. Ma'ana idan ta ɗauki kwana 6, to za ta yi sallar kwana nawa kenan? Za ta yi sallar kwana 24. Idan kuma ta ɗauki kwana 7, za ta yi sallar kwana 23 a wata. Kaga kenan wannan hadisi Imamu Ahmad da Abu Dauda da Tirmizi suka ruwaito shi. Imamu Tirmizi ya inganta shi, kuma an samo daga Ahmad cewa shi ma ya inganta shi. Imam Bukhari kuma ya hassana hadisin. A nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ta ɗauki kwana 6 ko 7, zaɓi ne. In kwana 6 ta ga dama shi za ta zaɓa, in kwana 7 ta ga dama za ta zaɓa. Malamai suka ce a'a, ba zaɓi ba ne, ba za ta zaɓa abin da ta ga dama ba ne. Za ta diba ne matan da take kusa da su, mafi kusa da ita, yaya ɗabi'arsu take, yaya yanayinsu yake. Misali matan garinsu suna kwana 6 ne, haka ɗabi'ar garinsu ake ko ƙabilarsu, sai ta ɗauki kwana 6. A'a, kwana 7 suke yi, to sai ta ɗauki kwana 7. In ya zama na ƙabilarsu ko garinsu suna da saɓanin kwanaki, wanda kuma shi ya fi kamata, shi ya fi gudana, yana da wuya ka samu wata ƙabila duk kwanaki guda suke na haila ko wani gari, to sai ta dawo cikin family ɗinsu, ma'ana cikin gidansu, zuriyarsu ya suke yi. In 6 suke ta ɗauki 6, in 7 suke ta ɗauki 7. Idan kuma ya zama na cewa a'a, amma cikin family ɗin nasa akwai saɓani, cikin danginsu suna da saɓani, to ya za ta yi? Sai ta dawo nan cikin matan babansu, ai ma'ana ɗiyan babansu ya suke. In ya zama na ɗiyan baban ma suna da saɓani, 'yan can ɗakin sun saɓa mana 'yan nan ɗakin, sai ta diba a waɗanda suke uwa ɗaya uba ɗaya suna da tsayayyun kwanaki da suke al'ada. Eh, sai ta samu suna kwana 6 ne, sai ta ɗauki 6. A'a, kwana 7 suke, sai ta ɗauki kwana 7. To idan ya zama na a waɗanda ma suke uwa ɗaya uba ɗaya, su kansu ba kwanaki guda suke ba, sun saba ma kwanaki, to ya za ta yi? Sai ta diba wadda ta fi kusa da ita a kamata halitta da shekaru, sai ta zaɓa. Misali cikin ɗakinsu da suke uwa ɗaya uba ɗaya, waɗancan na da girman jiki, waɗannan na da ƙananan jiki, to sai ta koma ma waɗanda suke, idan ita tana da ƙananan jiki ne sai ta koma ma masu ƙananan jiki, in tana da babban jiki ne sai ta koma ma masu ƙaramin jiki, in farare ne da baƙaƙe ne sai ta diba. Haka za ta bi, sai ta bi wacce ce ta fi kusa da ita a kama wajen halitta. Idan ma ya zamana waɗanda suka fi kama da ita wajen halitta ɗin, wajen kamanninsu ɗaya, amma kuma su ɗin sun saba, sai ta diba kuma wacce ce ta fi kusa da ita a shekaru, wadda shekarunsu ya fi kusa da juna, kamar wadda take gabanta ita take bi mata ko kuma ita ke biye da ita. To irin wannan sai ta ɗauka sai ta zaɓa. Kaga kenan ba zaɓi ba ne. To a nan wata tambaya shine, sai ya zama na Waɗanda suke ɗakin sun ko kuma suka yi kama da ita ko suka yi kusa da ita a shekaru, lalle ga wannan uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya, kamanninsu ɗaya, amma su duk 'yan ɗakinsu ko duk ɗiyan babansu ko duk ɗiyan mamansu ko duk waɗanda suka yi kama da ita a siffa, su suna kwana 4 ne misali, ko kuma uku uku suke yi, ko goma goma suke yi. To ya za ta yi? Nan za ta tsaya ga 6 ko 7, ko a'a za ta koma ga wancan kwanakin da suka saba? To a nan za ta koma ga kwanakin da waɗannan 'yan ɗakinsu, tunda aka samu duk ɗiyan ɗakinsu su suna kwana 4 ne misali, to sai ta tsaya ga 4, saboda wannan shi zai fi kusa da abin da ya daidai da ita insha Allahu ta'ala. To bil munasaba wannan hadisin shi ne can wasu suka ɗauka, kamar yadda muka ji fatawar Imamu Ahmad daga cikin fatawoyin da ya na adadin kwanakin haila, sai ce haila bai wuce kwana 6 ko 7. Wasu na kafa hujja da wannan hadisin sai ce haila ba ta wuce kwana 6 ko 7, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nan ce mata yi ta ɗauki kwana 6 ko 7, sai suka ce to haila ba ta wuce kwana 6 ko 7. To inda kuskuren yake a nan, kun ga wannan hadisin yana magana ne akan mai istihada ba akan mai haila ba. Saboda haka bai yiwuwa a ɗauki hadisin mai istihada a hukunta mai haila. Shi yasa a ƙa'ida yadda abun yake, duk matar da ta zamana cewa tana cikin waɗannan mata masu istihada, to ba ta da dalilin da za ta je ta ɗauki hukuncin mai haila ta yi. Ko a su masu istihadan, mu'uta da hukuncinta ita kaɗai ya shafa, bai shafi sauran biyun ba. Ita ma mumayyiza ita kaɗai hukuncinta ya shafe ta, bai shafi sauran ba. Ita ma wannan ta ƙarshen ta uku wadda la'adata laha wala tamyiz, ita kaɗai hukuncinta ya shafe ta, bai shafi sauran ba. Don haka da za ta zo ta ɗauki hukuncin mai mu'utada ta yi, bai yi ba. Mai mu'utada idan ta ɗauki hukuncin mumayyiza bai yi ba. Mumayyiza in ta ɗauki, kowace dole ta tsaya ma hukuncinta ita kaɗai. To kaga idan ya zamana su kansu masu jinin istihada ba za su iya hukunci da hukuncin 'yan uwansu da suke istihada ba, kowace sai dai ta tsaya a kan nata hukuncin. To ina ga ta je ta ɗauki hukuncin mai haila ko mai haila ta ɗauki hukuncinta. So da haka a taƙaice wannan shine kashe-kashen da suka tabbata a sunnance wajen kasa mata adadin masu haila, ai masu jinin istihada. Wasu malamai sun yi wani kashe-kashe, amma waɗannan kashe-kashen bai da madogara. Don haka muna fatar Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gane wannan karatu da kuma ɗabbaƙa shi yadda ya dace. To bayan mun ji wannan, yanzu mun ji mai jinin haila, ai mun ji mai jinin istihada, mun ji kuma masu istihada sun kasu kashi uku. To akwai kuma wasu mata da suke da wata matsala da ta yi kama da jinin istihada. Akwai wasu matsaloli da suke samun mata. Idan waɗannan matsalolin suka same su, sai ya zan suna da matsalar da ta yi kama da jinin istihada. To amma a zahiri ba jinin istihada ba ne, jinin yana da rikitarwa. Misali daga cikin irin waɗannan mata, mace takan samu kamar matsala ta faru ta samu irin wannan jini, kamar matar da za a je a yi ma aiki. Akwai matar da likita zai mata wani aiki, ko a yi mata tiyata, ko a yi mata wani aiki a cikin mahaifarta ko a jikinta, sai wannan aikin sai ya haifar mata da zubar jini. To irin wannan matar yanzu za mu ce ita mai istihada ce ko ba mai istihada ba ce? To wannan jinin da ke zuba shi mai hukuncinsa? To idan irin waɗannan jinai ne sun samu mace, tana da hukunce-hukunce kamar haka. Misali, Al-Uthaymin ya ba da misali cewa mace ta farko, abinda za a yi matsala ta farko sai a diba ita wannan matar, an san cewa sanadiyyar wannan aiki da likita ya yi mata bai yiwuwa ta yi haila gaba ɗaya. Kamar me? Kamar matar da likita ya je ya cire mahaifarta sai ta samu matsala.
Da ta samu matsala sai aka ga lalle mahaifarta ta samu matsalar da in ba a cire mahaifar ba, matar za ta samu wata matsalar da ba a san ƙarshen mugun makomanta ba. Sai likita ya ba da shawarar cewa a cire mahaifar nan shine zaman lafiyar matan. To sai aka je aka yi mata aiki aka cire mahaifa. Kaga wannan ana da garantin ba za ta yi haila ba. Ko kuma likita ya je ya ce a juya mahaifa, ana juya mahaifa. To aka juya mahaifa, to shi ma ba zai yiwu mace ta yi jinin haila ba. Ai ba zai yiwu ta yi haila ba tunda an juya mahaifa. To ire-iren waɗannan kaga babu yadda mace za ta yi haila. To ba za a tabbatar mata da cewa wannan jinin matar tana da hukunci mai istihaza ba, tunda bai yiwuwa ta yi haila. To kaga magana jinin istihaza ma ba zai zo ba. A ce mata a'a yanzu ta zama mu'tada ko mumayyiza ko wadda take la'adata laha mawla tamyiz, ba zai yiwu ba. Dan yanzu babu ma magana haila cikin ta, balle a ce mu'tada ce ko mumayyiza ko watanta ko watansu. Wannan hukuncin ta kawai shine hukuncin wadda take ganin sufura ko kudura a ranakun da ba na haila ba, ma'ana a ranakun tsarki. Kun san ko wadda take da kudura ko sufura, a baya mun ji cewa wadda take da kudura ko sufura su kansu suna da hukunci ɗayan biyu. Idan sufura ko kudura ta zama a cikin kwanakin haila ne, hukuncin ta hukuncin haila. In kuma kudura ko sufuran nan ta zama a cikin kwanakin da ba na haila ba, za ta zama hukuncin ta hukuncin tsarki ne. Wani zai ce mai sufura ko kudura in baya biye da mu a baya. To abin da ake ce ma sufura ko kudura shine mace za ta ga wani abu yana fitan mata a jiki daga gabanta kamar ruwan ciwo, wani lokaci kamar ruwan siminti, amma ruwan zai riƙa fita ne wani lokaci gauraye da baki-baki. Wannan irin ruwan shi ake ce ma sufura ko kudura. Muka ce a baya mun faɗa, idan mace ta gan shi lokacin kwanakin haila, tana cikin haila ko yana haɗe da haila, to hukuncinsa hukuncin haila. In kuma ta gan shi ba lokacin da take haila ba, hukuncinsa hukuncin tsarki. To a nan matar da aka yi mata aiki, ko aka juya mahaifa ko aka cire ko wata aiki dai da ke da alaka da wannan wanda ya zama ba yadda za a yi jininta, ba yadda za a yi ta yi haila sanadiyyar wannan aiki da likita ya mata, ana da yaƙinin bai yiwuwa ta yi haila. To duk sadda ta ga jini na zo mata, hukuncin wannan jinin hukuncin sufura ko kudura a ranakun da ba na haila ba. To sufura ko kudura a ranakun da ba na haila ba, hukuncin su hukuncin tsarki. Wannan shine abin da a hukuncinta. Ko kuma hukuncin matar da take ganin ainihin lema. Akwai matar da ita kawai tana zaune sai ta riƙa ganin gabanta na jiƙewa, wani lema wani sanyi na zubowa. To wannan irin zuban shi ma hukuncinsu duk shi ne, wadda za ta riƙa gani amma ba lokacin da take haila ba. Don haka irin wannan matar ba za ta bar sallah ba, ba za ta bar azumi ba, mijinta na iya saduwa da ita kuma babu illa ga saduwar, ba laifi ba ne. Sannan ba a ce mata kuma dole sai ta yi wanka saboda wannan zubar jinin, ba sai ta yi wanka ba. Sai dai me? Kun ga tunda ba haila ta ba, ba a cewa ta yi wankan haila sadda ta daina ganin shi. Amma me ya zama akanta? Duk sadda za ta yi sallah sai ta sake alwala. Ma'ana duk sadda sallah ta kama, ko da alwalarta ba ta kare ba, sai ta je ta sake ta wanke wannan jinin. Idan ta wanke jinin sai ta samu wata auduga ko wani tsimma sai ta ɗaura a jikinta, ta yi kamar ƙunzugu da shi ta yadda zai hana jinin zuba. Idan ta yi wannan sai ta je ta yi alwala, ta yi sallah. Don haka ba za ta yi alwala ba kuma sai lokacin sallar. Idan lokacin sallar farilla ne, sai lokacin sallar ya shiga, yadda da ta yi alwala za ta je ta yi sallah. Idan kuma sallah ce wadda ba ta da tsayayyen lokaci kamar sallar nafila, to sadda ta yi niyya za ta yi sallar, sannan za ta je ta wanke wannan jinin, Ta yi wannan ɗan ƙunzugun da za ta yi, sannan sai ta canza wata alwala. Idan ta yi alwala sai ta yi sallarta. Wannan shine kawai abin da ke kanta, amma ba za a hukunta ta kai tsaye a ba ta hukuncin can ɗaya daga cikin hukunce-hukunce guda uku ba, tunda babu maganar ma haila tare da ita. Wannan shine. Kun ga ga matar da take jini kuma ana da yaƙinin wannan jinin ba zai taɓa zama jinin, wato wannan matar ba za ta taɓa ganin jini ya zama jinin haila ba, saboda dalilai tabbatacci sun nuna ba da za a yi ta sake haila sanadiyar abin da ya faru. To idan ya zamana ita matar nan da ta daina haila, ai da take ganin wannan jini, an gamsu bayan an yi mata wannan aiki cewa to tana da hali ɗayan biyu, yana iya yiwuwa nan gaba ta yi haila, yana iya yiwuwa kuma ba za ta sake yin haila ba. To kun ga ta samu matsala ɗayan biyu, saɓanin wacce ita ana da garantin ba zai yi ta yi haila ba. To ita wannan ta biyu yanzu bayan an yi mata aikin sai likita ya ce to yanzu tana da ɗayan biyu, yana yiwuwa nan gaba ta yi haila, yana yiwuwa kuma ba za ta sake haila ba sanadiyar wannan aiki. To kun ga yanzu ita akwai maganganu ɗayan biyu kenan, ko ta yi hailan ko kar ta yi. To irin wannan hukuncinta hukuncin mai istihada, zubar jininta shikenan sai ta koma. Yanzu za ta ɗauki hukuncin mai istihada, in mu'tada ce ta ɗauki mu'tada, in mumayyiza ce ta riƙa tamyizi, in babu wannan kuma ta koma waccan ta uku wadda take la'adata laha wala tamyiz, haka za ta yi. Saboda faɗin ainihin maganar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ga Fatimatu bintu Abi Hubaysh, kaga cewa inna ma zalika irqun wa laysat bil haida, wannan jinin jijiya ce ba na haila bane. Fa idza aqbadatil haidatu fatruki salah, idan haila ta zo to ki bar sallah. Kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hukunta ta kenan. Dan haka wannan shi a hukuncinta, domin me tana iya yiwuwa ta yi haila. Duk wanda za ta iya yiwuwa ta yi haila to kaga tana da zuwan haila da ɗaukewar shi, to hukuncin da za ta ɗauka kenan. To idan muka lura da waɗannan mata biyu, ai waɗannan mata biyu suna da bambanci. Duk matar da take da zubar jini sanadiyya ta irin waɗancan, kamar likita ya mata aiki, shikenan sai a lura. In likita ya ba da garantin sanadiyya aikin nan bai yiwuwa ta yi haila gaba ɗaya, to sai ta ɗauki hukuncin duk sadda ta ga wannan, to kamar hukuncin mai sufura ko kudura ko wannan lema. Wadda kuma likita ya ce tana iya yiwuwa ta yi haila kuma yana iya yiwuwa ba za ta yi haila ba nan gaba sanadiyar wannan aiki, to hukuncin ta hukuncin mai istihada. Da haka sai ta ɗauka in mu'tada ce, in mumayyiza ce, in wadda take la'adata laha wala tamiz ne, shi kenan. Wannan shine abin da za ta ɗauka. Kuma insha Allahu ta'ala, saboda ƙurewar lokaci, a daidai ƙarshen wannan gaba za mu tsaya, sai kuma a karatu na gaba insha Allahu ta'ala za mu tashi daga gaba ta gaba in Allah ya so. Fa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى.